Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yadda sababbin 'yan bindigan nan ko kuma sabuwar ƙungiyar ta'addanci na 'yan bindiga wato Lakurawa suke sauya limamai, an gano barazanar da kuma suke yi wa 'yan bindiga. Shin ya abin yake? Jama'a, don Allah ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan, sannan ku danna mana alamar liking akan bidiyon. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yadda Lakurawa, ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa ke sauya limamai, an kuma gano barazanar da suke yi wa 'yan bindiga. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan ƙungiyar Lakurawa sun mamaye yankuna da dama a jihar Sokoto. Hadimin shugaban ƙaramar hukumar Tangaza, Gazali Aliyu, ya faɗi irin ta'addancin da Lakurawa ke yi. Gazali ya musanta labarin cewa suna ba matasa naira miliyan 1 domin shiga ƙungiyar kamar yadda ake yaɗawa. Hadimin shugaban ƙaramar hukumar ta Tangaza a ɓangaren tsaro, Gazali Aliyu, ya ce ƙungiyar ta ɗauki lokaci mai tsawo a wannan jihar. Gazali ya bayyana hakan ne yayin hira da jaridar DW Hausa a yau Talata 12 ga watan Nuwamban shekarar 2024 da ta wallafa a shafinta na Facebook. Gazali ya ce Lakurawa sun yi ƙaurin suna inda suka yi barazana ga 'yan bindiga kan su bi su ko kuma su bar yankin. Ya bayyana yadda 'yan ta'addan ke ƙara yawa, inda ya tabbatar da cewa farko ba su wuce mutane 50 ba. Yadda Lakurawan ke sauya limamai a jihar ta Sokoto, kamar yadda ya bayyana, gaskiya ƙungiyar Lakurawa ba maganar yau ko jiya ba ce, saboda sun fi shekaru 2 zuwa 3 a wannan yankin tun ba su wuce su 50 har su kai 100 ba. Lokacin da suka zo ko mota ba su da shi, kuma ana ganin su a lokacin ba su da yawa, amma yanzu babu wanda zai iya faɗan yawansu. Abin takaici, yanzu Lakurawa suna zuwa ƙauyuka suna ƙwace bindigogi a hannun 'yan sa-kai na Community Guard, suna zuwa garin suna gwada limamin liman, idan bai ci ba su ba shi kashi kuma su sauya shi da wani. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe, jama'a.